To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na wato takaitaccen lokaci, wanda muka duba wato ɓangaren abin da ya shafi wato tarihi, inda kuma tarihi dai wani al'amari ne da za mu iya cewa maimaicin tarihi ne, wanda kuma akwai ilimi koyaushe da darussa a ciki, wanda kake haɗa rayuwarka da ta wani domin ka ga yadda za ka gyara gobenka. To da fatan muna ɗaukan darussa wanda za su mai da mu a masu kishin ƙasa, da watakila idan muka bar duniyan nan wani lokaci za a wato tuna da mu cewa eh, mun yi wani abu da ya taimaki wato ƙasa da kuma al'ummata. To a daidai wannan lokaci za mu shiga zagaye na ƙarshe na wannan shiri, wato na Afirka Gari Ya Waye. A daidai wannan lokaci kuma mun karɓi bakuncin fitaccen ɗan siyasa kuma a malamin addinin Musulunci a nan babban birnin tarayya Abuja, wato Ustaz Muhammad Abdullahi, wanda wato ya sanya takalma biyu a lokaci guda, malamin addini ne, a lokaci guda kuma ɗan siyasa ne da ake damawa da shi, musamman a jiharsa ta Kano da ma wato wani ɓangare na siyasar tarayya a nan a birnin tarayya Abuja. Ustaz, barka da shigowa cikin wannan shirin.
To barka ka dai.
To masha Allah. Wannan maudu'i namu, kamar yadda ka ji shi, Arewa da kuma wato zaɓukan 2023 da ke tafe. Shin mu fara ma da farko, ka gamsu da yadda ita jam'iyya mai mulki ta APC ta yanke hukunci cewa dole a mayar da mulki a ɓangaren kudancin Najeriya, duk da wasu na da ƙorafin cewa ko a lissafi aka yi daga dawowar wannan jamhuriya ta huɗu, a wato kudancin ƙasar ne kan gaba? Ka gamsu da wannan hukunci da aka yi, ko dai kamar akwai sauran rina a gaba?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar yadda ka yi mu wannan tambaya, ba wai ni ba, kusan ma a yi turka-turkar ita ce wato rashin gamsuwar jama'ar yankin gaba ɗaya. Me ya janyo rashin gamsuwar jama'a? Abin da ya shafi mayar da mulki zuwa kudu, ainihin jama'a ba su gamsu ba. Abin da ya sa jama'a ba su gamsu ba, mu ba mu gamsu ba, shine rashin amincewa da wakiltanmu da aka yi a matsayin Arewa na wannan tafiyar gwamnati. Idan ka ce APC, waɗanda suke wannan maganganu, misali ka ce gwamnoni, su suka yi ruwa suka yi makarbiya wajen cewa tun kafin a kawo haka sai an maida mulki kudu, sai an maida mulki kudu. To wannan abu da suka yi, sun yi shi ne da cimma wasu muradunsu da suka saka a gaba, duk da waɗansu sun faɗi mafi yawa a wannan burace-burace nasu. Tun ba a yi nisa ba sai Allah ya yi wa jama'a sakamako, kuma akwai sakamakon a gaba tun ba a yi nisa ba. So buƙatar su ce, ba wai buƙatar ƙasa ba ce, ba kuma buƙatar yankin Arewa ba ne, ba wani maganar haɗin kai ko kaza ba ne. Saboda me yasa? Saboda rashin gamsuwarmu da gwamnatin da muka kafa da hannunmu, gwamnatin da muka kafa da dukiyarmu. Don gwamnatin Buhari aka ambata, mu muka kafa gwamnatin, babu abin da mabi ma mun ba da jikinmu, mun ba da dukiyarmu. Wasu ma wanda suke ruwa suke makarɓiyar a yanzu, mun fi su wahala a kai. Amma me dama mu burinmu yankin ya samu wannan abubuwa da muka rasa a baya. Wannan na daga cikin abin da ya sa muka yi ta ganin wani suna da laifi, suna da kaza, sai daga baya muka dawo muka ga ashe su ɗin akan daidai suke abubuwan da suke faɗa game da tafiyar. Har aka zo yawwa, kamar abubuwan da wasu, misali kamar ire-iren maganganun da su a mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso suka ringa faɗa akan naƙasu da kasawar wannan tafiya a lokacin nan, a yi ta maganganu aka matsa su Buba Galadima sun yi irin wannan, aka yi ta maganganu a kansu mara amfani, aka takura. Ƙarshe takura wadda aka yi, mutuntuni mun sani su jam'iyyar fitar da su aka yi, saboda an san ainihin wato burinsu na wannan ƙoƙarin ci gaba. Saboda haka kuma za su iya kawo cikas akan wannan. Su tunda suna da burin ci gaba, yanzu in ka zo ka tambaye su, ba su yadda cewa ainihin wato buri ya cika, abin da muke so na wakilci ya cika wakilci ba. Don haka kuma ku zo ku ɗana ɗin.
Yanzu idan na fahimce ka dai, wannan shekaru 8 na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kwalliya bata biya kuɗi
ba. A ai ba a wannan maganar ai.
Ta yadda ba a wannan maganar, ai za ka kallaci alƙaluma da aka fitar na ainihin wato na ƙuri'u da ake da su a kowane jihohi. Idan ka kallata daga shi zai nuna ma cewa jama'a an fusata su har suna neman su yanke ƙauna. Ni nan kai da ina daga cikin wanda na fara yanke ƙauna. Wasu daga cikin maluma suka sha kai na nuna min cewa wannan ba daidai ba ne, a dawo ba a yanke ƙauna, rahama ce ta Allah kuma za a iya samu. A sake dubawa a ga suwaye kuma za a sake bi da haka har za a kai gaci, tunda dan Allah ake yi. To ina da mutane da dama waɗanda wannan abun ya ɓata musu, kamar yadda bayanin Olisa Metuh wanda za ka ji shi shuru ya zo ya nuna cewa ya bar siyasa. Ina da wanda ya nuna saboda baƙin cikin abun da ya faru ya ce shi gaba ɗaya shi ma ya haƙura, wanda ya yi takarar ɗan majalisa, akwai shi a Kano a ƙaramar hukumar ta Ajingi, ana ce masa Barista Mujibur Rahman. Ya yi takarar ɗan majalisa kuma ya yi siyasa. Buhari ya ce ya yi murabus.
Yanzu ya yi murabus gaba
Mun yi mun ya ce shi fa wannan harkar tun da aka zo wannan gabar da ya fi kyautata zato ya ga haka, to yaushe za a samu gyara a wannan harka ta tafiya ta siyasa? So kaga kenan maganar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Wannan shine gaskiyar magana. Matsaloli sun yi yawa. Ka kallaci ita kanta jihar shugaban kasa a yau, yanda Kaduna a ce duk da 'yan matsalolin da suke Kaduna, yanda za a ce ta yi ƙasa da ƙuri'u, me ya janyo shi kansa abin da za a duba ne. Shin yaya aka yi ƙuri'unsu suka yi ƙasa? Shine an tashi garuruwa. Duk wanda ya zo daga Katsina kuma zai ga maka cewa su babu wani ɗauki da suke gani, babu wata gudunmuwa da suke gani ta a yi ƙoƙarin su zauna Inda ya fito shine dama.
Inda ma shugaban ƙasan ya fito.
To bayan da za a yi su samu damar da za su yi zaɓe da sauran su wurare sun mutu. To wanne irin ci gaba kake kawo, kake nema? Abubuwan nan da su aka yi mana kamfen kuma da su muka ringa faɗa wa mutane.
Kuma ba su samu ba.
Ba su kuma samu ba. Na farko shine cewa maganar cin hanci da rashawa. Kaga maganar cin hanci da rashawa yanzu abun kunya ne a gwamnatin nan da take ainihin wato ta APC kama yi magana, saboda dumu-dumu a shi aka kare, a shi aka an faro kaman ba zai gudu, sai ya zo ya laɓe ya ga cewa to ashe wannan tafiyar fa zai ma fi samun ɗaurin gindi a cikinta, sai ya dawo dumu-dumu aka rayu aka yi wannan shekaru a ciki. So na biyu, maganar tsaro. In ka ɗauko magana tsaro, in ka ce a yankin Borno, yankin ina ne an samu tsaro, da shi ma akwai maganganu a kai, irin su yankin Borno, abubuwan da suke faruwa.
Shi ma ba a gama sallamawa.
Ita shi ma ba a gama sallamawa ba, tunda menene, mutum ne zai zo a lallaba shi a ce to ka tuba kai kaza, ba wani ba shi ke kawo kansa ba, a zo ka tuba kai kaza. Duk irin wannan labaran suna nan suna zagayawa. To yawa Akwai siyasa a ciki.
Akwai siyasa a ciki.
To in ka ɗauka, ka ɗauki wannan yankunan da ake magana, su Zamfara, su Katsina da sauransu, duk jihohin da Amerika ta faɗa a kai, akwai waɗannan jihohin a ciki, har ita Kaduna akwai inda an yi kashedin cewa za a samu matsaloli, akwai Kano a ciki. To in ka cire waɗannan, to ina kuma kake so ka ciro a arewa? Kuma wanne irin ci gaba aka samu, wani kwalliya za mu ce ta biya kuɗin sabulu?
To mu kalli kwanakin baya ganawar da dattawan arewa suka shirya, wanda ba ƙungiya ɗaya bace, wajen kungiyoyi guda huɗu ko biyar wanda suka gayyaci 'yan takara don jin me za su yi wa arewa. Shin ka yaba da irin wannan yunkuri, duk da dai akwai zarge-zarge da ake na cewa a wataƙila akwai mai ɗaukar nauyinsu, amma ya ka kalli irin wannan yunkuri na ƙoƙarin ganin cewa an muhimmantar da wannan yanki, duk ɗan takarar da zai shiga sai an san me zai yi wa arewa kafin ma a bashi ƙuri'u?
To ita wannan kusan in ce yunkuri tun da tuntuni an farka, kusan su ma za mu musu wani uzuri. Uzuri shine da su aka kafa wannan gwamnati. To amma abin da na so in sani shine, duk da sun yi ta kawowa tun Allah ya gafarta masa ji kansa da rahama, a marigayi Maitama Sule, an yi ta ƙoƙari, an yi ta nuna cewa an gamsu kuma za a yi ƙoƙari, akan zo a zauna da shawarwari da sauransu. To amma abin da na so, tun da lokaci bai kare ba a ɗan can baya, shin su wannan dattawa har yanzu shin an rufe musu ƙofa ne ba su yi wa jama'a bayani ba, ko kuma sun yi bayani wanda ba su samu ganin shugaba, ainihin wato shugaban kasa, su yi masa bayanin cewa alkawuran da aka ɗauka jama'a fa suna nan, abubuwa sun lalace, in sun samu sun isar masa wannan
Ya da alama an rufe ƙofar idan ko Farfesa Ango Abdullahi ya sha faɗa cewa ya yi ta ƙoƙari yawa.
Cikin malamai ma mun halarci wani darasi da aka taɓa yi, ɗaya daga cikin malaman mu a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shi ma taɓa faɗar haka, an ba su ɗaki baki saboda dai a shiga tsakaninsu da shugaba. Kuma musulunci ya nuna yana daga cikin Matsalar da shugaba zai samu lokacin da aka waye gari an bashi irin waɗannan wazirai. Su wazirai, muggan wazirai, su wazirai su ne gwamnati kuma su ne lalata gwamnati. Kamar yadda Bahaushe yake cewa ba a mugun sarki sai mugun mafade. To lokacin a samu mugun sarkin kuma a samu mugun mafade.
To a lokaci guda.
To abu guda, to kaga abu ya lalace da yawa. So mun so da a ce ai watakila an gaya masa, an gaya, an faɗa, an faɗa, bai ji ba. To yanzu dole a canja dabara. To ni a cikin shirin su dattijai ne wanda sun ga jiya sun ga yau, muna kyautata musu zato. Sai dai har yanzu ni abin da nake hangowa shine duk mutumin da zai zauna, tun da muka yi wannan kafa wannan gwamnati muka ga matsalolin da muka samu, batun mu zauna kamar haka kawai mai magana da kai kawai shikenan, to mun yi magana da kai, to kaza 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 kaza, wannan yanzu ya kamata mu ƙetare wannan gurin.
Ya wuce.
Tunda wannan gwamnatin da aka da maganganu aka kafa ta, inda rubutu ne sai a ɗauko, a ringa ɗauko rubutun na ana zuwa, ko an rubuta wani mutum a wani guri ya ringa fatinawa ga abin da aka yi rubutu da shi zai yi. Sa'an nan ma amma cikin abin duk da an nuna tambayoyi ne ake yi, a tambayi ɗan takara da sauransu ya faɗi shirye-shiryensa. A'a, a nan ma su manya ne, amma ni akwai gyaran da na so.
To me gyara?
Ba ɗan takara ne ke da shiri ba. Mu muka san abin da ke damu mu, za mu gaya maka abin da muke so. Tunda ko mu ya kamata mu faɗi me matsalar mu, sai mu gaya maka abin da muke so a ciki. In kaga zaka iya, sai mu zo to mu rubuta wannan ajanda. Saboda me yasa? La'alla akwai mutuwa, akwai kaza, akwai kaza, kai kana iya mantawa, ni ina iya kaza, ko kuma kana iya musu, ko wannan na iya musu. To mu rubuta ga takaddan mu da komai yanda aka amince a rubutu, kowa ya riƙe. An riƙe, ka fara gwamnati, to ga abubuwan da muke so, dama ga abubuwan da muka
In ba za ka mana ba kuma ba mu baka.
Yawwa, ai shekara 8 ce, kaga kenan ne in baka mana ba muna da lokaci. Shekara 4 in ta zo ba magana kuma yanzu ka da gurin mu ka ce an yi kuskure za a dora. Wanda ya kuskure, kai kuskure, to ka je kai ma sauka ƙasa, sai ka ci gaba da karɓan hukuncin abin da kai.
To amma ana zargin ɓangaren yankin nan na arewa kwaɗayi da rashin kishi ya tarwatsa wannan yanki, ta yanda ba a haɗuwa a waje guda a ƙuri'unsu amfanar da mu, kamar yadda muke ganin wasu ɓangarori suna yanzu. Kaga ɓangaren Yarbawa da Tinubu ya fito, ana ganin za su iya bashi ƙuri'u, in ma ba duka ba to mafi yawa. Haka nan inda Peter Obi ya fito. Amma mu nan arewa koyaushe zaɓe ya zo ana ganin Ya kake kallon wannan?
To Wannan magana ni dai tana daga cikin abun da kullum take bakanta min. Abin da yasa take bakanta min shine ni ba mai kuɗi ba ne, ko ba haka ba? Amma wallahi zan bugi ƙirji kusan in ringa riƙe mukamai a jam'iyya da sauransu. Kusan na faro tun 2007. Na farko tun daga ACD, wacce su ma a ainihin wato murga a Bakari musu kai da mai gidana na fara, na riƙe ainihin wato legal advisor a karamar hukumar mu ta Ajingi. Bayan nan aka zo aka yi AC lokacin da shi Alhaji Atiku Abubakar ya takara a cikinta.
Abubakar ya takara,
Duka wannan da mu ake wannan tafiyar. So an zo muka zo ana wannan, duk da lokacin nan duka muna tare da shi shugaba Muhammadu Buhari. Aka zo da aka ƙetare wannan, muka aka gama an faɗi, aka zo aka yi CPC. Kuma mu ne shugabannin yawa, mu ne shugabannin CPC.
Duk tare da ku aka-
Duk wannan fafutukar muna kallon jam'iyya mai gwamnati, kuma akwai wanda za mu iya bi a Kano. Misali a Kano farko ta APP, ta NNPP, muna kallanta da sauransu, ko muna da wanda muke da alaka sosai da su.
Oh, ANPP, Amma kuka barta,
Amma muka bijire, muna ganin abin da ake bai ba. Canji mu muke nema dai a samu canji nagartacce, ya sa muka yi ta wannan shige-shigen. To maganar da kai, abin da ya sa na kawo wannan magana ne na kwaɗayi. Ila Allah wanda muka yi wayannan abubuwan da su sun san ni. Na farko akwai na yi mai gidana a lokacin nan, bayan shi barista da na ambata Mujibur Rahman, akwai dan majalisar tarayya wanda ya wakilci ta kai da Sumaila, ana ce masa Aliyana Ali Kachako, wanda shi Honorable Kawu Sumaila ya karɓa a hannunsa a 2003 din da aka yi zaɓe. So wannan ya yi takarar sanata a wannan lokacin 2007. Ni ɗin nan ainihin wato Kano ta Kudu gaba ɗaya tare muka zagaye ta. Abin da nake so Malam Shad na kai a nan gurin shine, tun da aka faro daga wannan jam'iyyar zuwa wannan lokacin, wallahi ban taɓa sa ran wani ya ɗauki abin da ake ce ma kuɗi ya ban ba. Kuma dukkan su suna sauraro na, ban taɓa tambayar wani cewa ba ni kaza ba, ko an mun aihuwa ko an mun kaza.
Kawai dan kishi ake yi.
Kawai yi muke yi a kafa gwamnati, kishi muke aiwa jama'a abin da ya kamata. Har Allah ya kaddare aka zo aka tafi, muka zo muka shiga muka riƙe CPC, mun riƙe ta, mu muka riƙe ta kusan ba ajin ya kaɗai ba, har wasu ƙananan hukumomi mun yi ruwa mun yi makarbiya wajen tabbatar da wa'insu abubuwa. So amma duk da haka Ba wani wanda muke tinkara mu je mu ce wani ba mu kaza ko an mana aihuwa, kowa na ji. In irin wannan dole ne mutum ya faɗa. To wannan abin takaici da ka faɗa yana daga cikin matsalar mu daga ciki.
Ok, kun yadda kenan akwai matsalar.
Akwai wannan matsalar ta wannan kwaɗayin.
Oh, to.
Kaga kwanan nan an je Kano satin da ya wuce, an yi ta rabo miliyan 100, miliyan 50, miliyan 100, miliyan 50. Wannan yanda ake kallo babu wani ci gaba a ciki.
Ba ci gaba
Ba wani ci gaba bane, ba ci gaba. Miliyan 100, miliyan 50 ba ci gaba.
Ya ya kamata a yi?
Yauwa, abin da ya sa babu ci gaba a ciki, duk abin da ya faru na ibtila'i ana iya kawowa. Ita gwamnati na farko tukunna haƙƙinta ne ta yi wannan abubuwa din.
Haƙƙinta ne.
Yanzu shi ɗan takara, ko kana so ko baka so, wannan kuɗin fa ya ba da su ne saboda waccan buƙatar tasa. So kaga kuɗin sun zamanto kuɗi ne kenan wanda ba su Yawa, ya sa jari, ba su da wani amfani.
Ya sa jari.
Amma za ga ana ai ga mai kyauta, ga mai kaza, lissafin kenan. Abinda ma ya ban takaici, duk da zan yi magana a ƙarshen wannan, shine sai nake ganin akwai wanda suke maluma masu da'awa. Akwai daga cikin maluma wanda yake maganganu akan wani ɗan takara, sai ya kawo an bashi lissafin abubuwan da ake kashewa a kowace akwati da kaza. To yanzu wa muke da shi mai wannan kuɗin wanda zai kashe in ba wani ba? Wato siyasa ce da yawa al'ummar mu waɗansu har wanda suke sama sama, masu wanda ba su shiga ciki sosai ba, ba su fahimci maya take ba. Ba su fahimci yadda take ba. In ka fahimci yadda take, to wannan kuɗin ka cire idonka a kansa. Shi yasa daga cikin abubuwan da suke tasiri a jihar Kano wanda na sani shine kuɗi bai cika tasiri a siyasar jihar Kano ba, duk da wannan abun da kaga an yi. Dan yan Kano suna da ra'ayi, suna da ra'ayi.
Gaskiya ne. Za a yadda da wannan,
Kuɗi bai cika tasiri ba. Don haka suna da ra'ayi. Shi yasa an kaga mutum ya hauro sama, zaka ji ana cewa ya bai ba da kuɗi, yana da ruwa. Wannan siyasar ta jiha da ita ta yi tasiri a tare da shi, saboda in kuɗi ne mutane na da sana'arsu da aikin yin su, to ba za a kai labari ba. Yawwa, so irin wannan dole arewa Shi Wato wannan shine za a iya canja gwamnati duk lokacin da aka so, ko ya kake za a iya canja ka.
Shi yasa ake iya canza gwamnatin da ke kai.
To wannan shine ke da tasiri. So don haka dole a arewa sai mun cire wannan matsalar ta magana cewa wane ka kuɗi, muna ganin mai kuɗi ne zai shugabance mu. To mu kuma za mu ci gaba da zama cikin wannan damuwar da muke ciki. Wani dan uwa mun yi irin wannan magana, na gaya mishi, haba ga wani na dan bai ji daɗi ba, ni ma na gaya masa ne dan ta girgiza shi ya san me zai. Wani na ba da kuɗi kaza kaza, in ce mishi ah, in ce to tunda wane yana ba da kuɗi da sauran, ce in fa an baka kuɗin nan kai tanadin su. Sai ce a me ya faru? In ce a akwai abu biyu da zai faru da kai: ko ka biya kuɗin fansa an yi kidnapping ɗinka, ko kuma ka ajiye don gudun hijira, dan za su yi maka, wataƙila su ne za su yi maka amfani nan gaba. Amma ba mai kawo maka wannan, duk da kana ganin cewa wannan mun ba da kuɗi, ba kuɗi aka ba mu muka yi shi. A rayuwa akwai kuskure, akwai kuma jarabawa. To irin wannan Akwai kuma ganganci.
Akwai kuma ganganci.
To shi ita wannan gwamnati, abin da muke gani shine, ni abin da ɗauka Allah ne ya jarabce mu. To muna son, muna fatan ko mu ci wannan jarabawa, kuma ya ba mu ikon sake jurewa har gobe. Wannan dangwala ƙuri'ar yana da amfani a siyasar ƙasar nan. Duk labarin da ake ana karya masu zuciya, ai sai su wani suna so, ai sai su wani sun ɗora ka. A'a, ko su za su ɗora kan, sai sun yi amfani da wannan maganar ƙuri'a ɗin da sauransu.
Baka yadda da wannan ba.
So wannan gaskiya kwaɗayi yana da tasiri da son abin hannun ɗan takara.
Na to mu sake kallon wani ɓangare shi ma da akwai cece kuce da yawa a kansa na wajen shin addini da siyasa abubuwa ne daban-daban, don yawanci ra'ayin 'yan arewa haka ne, saɓanin in ka kalli siyasar kudanci za ka ga rabaran kaza, pasto kaza ya zama gwamna, ya zama sanata, ya zama. Amma mu a nan arewa kamar an ja layi ne, addini daban. Gashi ka saka takalma dai guda biyu, kana da'awa kuma kana siyasa.
To
Shin yaya wannan lamari yake?
Haka yake. Wannan matsala ita ma bayan matsala ta kwaɗayi, wannan tana daga cikin abin da ta kawo mana ci baya a yankinmu na arewa, maganar haɗa addini da siyasa.
No.
Yanda na faɗa shine akwai mutanen da suke ma siyasa kallo ɗaya. Me kallo ɗaya? Shi wani in aka ce siyasa, abin da yake ɗauka shine taron da ake a filin kamfen da irin su stadium, an je an yi kaza, ana kaɗa kaɗa, ana rawa, ita yake kallo siyasa. To idan ya kalli wannan, abin da zai fara zuwa masa, to ya za a ce malamai suna wannan gurin? To ko ba ita bace, ba wannan bace kaɗai.
Ita bace kaɗai,
An ɓangarori ne da dama, akwai wanda suke nagartattu da sauransu. A to wannan kaɗe-kaɗen da sauransu da kaza da aka yi, ai rashin wanda za su ɗan taka ma kaɗe-kaɗen birki ne ya sa kaɗe-kaɗen ya tasiri. To in ka raba mutane, ai an ce siyasa ma, abin da za ka fara yin tunani a wannan lokacin shine shugabanci.
To mu kuma addinin mu koyaushe ma akan shugabanci yake, saboda addinin mu ne fa ya gaya mana cewa bai a yadda mutum biyu su yi tafiya ba face da shugaba. Kaga kenan menene ita kuma siyasan nan shugabanci za ta tabbatar. Farko abin da zaka kallata kai makanka adalci.
Ba wancan raye-raye ba,
Shugabanci ake son yawa, ba wannan rairayen ba, aje su a gefe. Shugabanci ake kallo tukunna. To yanzu shugabancin nan da ake kallo, shi za ka lura meye mahimmancinsa kuma wanne rawa yake takawa. To in ka kallace shi a fuska ta fahimta, to shi zai baka dama ka gane cewa siyasa da addini ba su rabuwa. Wannan shine da a wadda kakanmu, babanmu Malam Abubakar Gumi yayi, kuma ita ta kama nasarar dan wannan sauran burbushin ɗan damar da ake samu take dan yin tasiri.
Saboda an ɗan shiga kaɗan.
Yawa, wancan an ɗan shiga. To yanzu sai aka zo da wasu suna yin da'awar bai kamata malamai ba a ko sarakuna. Malam, duk wanda ka gani yana yin siyasar, shine ya ce a kallace ta a wani ɓangare. Me siyasar?
Wato dakatar da sarakuna ma da shiga harkar siyasa kuskure ne?
Eh, a'a, a baki ne ai suna yi.
Suna yi ko?
Shin ba sa zaɓe?
A to ai ƙuri'ar su daban.
Yawwa, to ai ƙuri'a ita ce siyasar daga ciki ai. Suna yin zaɓe. Illar shine da sarki ya zo zai yi zaɓe, shi an ce masa, wanda fa a arewa me yake faruwa, tunda a kwanan nan wani basaraki a kudanci ya ce ƙararrai ce ni ina goyon bayan takarar ɗan APC kai tsaye, wanda a arewa ba za ka samu haka ba. To tun da ba a samu haka ba, sarki zai je yi zaɓe, wace jam'iyya ya zaɓa? Shin zai zaɓi jam'iyyun duka ne, tunda ya ce ma 'yan takara na tare da su?
Dole
ɗaya zai zaɓa. To ina ya samu matsala? Inda ya samu matsala shine su magoyan siyasa ke su ne a igiyar ruwa, magoya bayansa, talakawansa.
Bai ɗora su
Bai ɗora su akan hanya ba. Tunda har zai je ya yi, to yanzu sunansa shi ma ya shiga siyasa, kuma ko ana so ko ba a so suna yi. Amma wannan shurin na su saki mutane kawai kowa ya je abin da ya ga dama, wannan ba daidai ba ne.
To ai fushin hukumomi da ke karewa a kansu ya isa ya sa su.
Yawwa, to su yawwa, to An ya faru Kano misali, an yi ta zargin wannan abubuwan suka kawo.
Ko Kano ma misali ne.
To a nan abin da ke akwai shine dole mutane huɗu sun nemo suna neman abu guda. Misali, a yanzu muna da 'yan takarkarin shugabannin ƙasa, ba mu ba, ba sarakunan ba, ba malaman ba, hatta su 'yan siyasar da suka fito din, 'yan takarkarun nan da ake da su birjik, misali sanannu guda biyar ko shida. Misali ka ce akwai irin su 'yan takarar APC, akwai na PDP, akwai na NNPP, akwai na AA ma, akwai na SDP misali ko, to akwai na LP. To wannan da ake kallon su dukkan su ba mu ba, su fa sun san mutum ɗaya ne zai mulki Najeriya.
Lallai kuwa.
To tun da su sun san mutum ɗaya ne zai mulki Najeriya, mu ma mun san mutum ɗaya ne zai mulki Najeriya. To tun da mun san haka, dole ne ya zamto cewa kenan akwai dole wanda za mu ba shi goyon baya, akwai wanda za mu ba shi goyon baya. To tun da akwai wannan matsala, wancan magana da kai da ake hucewa a kansu, wato su ɗin ne suka saki wannan damar, inda sun riƙe ta na sosai. Ai wancan abin da ya sa har wani zai fito ya yaƙe ka kana sarki dan baka zaɓe shi a gwamna ba ko kai magana, ai sakin dama ka kai munafurci ne. Inda ƙarara ne, to idan ya ci mulkin dole ya mai da hankali, dan ya san gobe ai zai bar mulkin, kuma dole ne za a kai gabar da ba za a canja ba. Jama'a ta ku zo mi wane, sai muka yi wannan nan bai ci ba, ai ba yaƙar ka zami ba. Dole ne ka san ko mi ka ko mi wancan, kuma ba dole ba ne ka gamsar, kai za ka gamsar da mu. Idan kuma ka hau inda cancantattu ne ana yin abun ne a fili, to in ka hau dole ka dawo ka gamsar da mu kai, dan gaba in kana son ka koma sai mu bi ka. Yanzu batun ka cire ni, in ka cire yanzu misali, idan misali ka ce gwamnatin Kano ta kare, shikenan dole wanda yake kai zai sake zai goyi bayan wani abu na furce. To idan wani ya zo ya gano ya goyi bayan wani abu, shi an yi ta canza sarakuna kenan. To wannan nuku-nukun shine abin da ya janyo matsalar.
Shine Ah,
Inda za a rinka fitowa da abin kuma tsakani da Allah za a yi, wane ba dan muna da wani dama zai ba mu dama mu samu kaza mu samu, a'a, dan wane mun fahimci al'umman nan a hannunsa za su tsira, shine dalilin mu za mu yi wane. In kuma Allah ya ba mu wani, wane ya ci mulki ne, mu mun sani, mu mun san abin da addinin ya ga, sai mu tattaru mu zo mu yi masa murna. Wane to ba mu yi ka ba, amma Allah ya yi ka, muna maka murna, kuma za mu baka haɗin kai wajen gudanar da gwamnati, kuma a ka'ida ta addini haka take. In kuma kai abin da ya saba, muna nan da kai za a dawo, to ba za mu sake bin bayan ka ba, za mu bayan kan ba nan ba dai. To amma sai a samu din su ma an dawo ko ana yaƙa ta ƙarƙashin ƙasa, shi ma ya yaƙa, sai a ƙare a rikici, a lalata ayyuka, a lalata abubuwa da sauransu.
To Bangaren malamai fa, dan kayi maganan sarakuna, wanda lallai wannan gaba ce mai
su kuma su ma malamai Irin wannan matsalar irin ta ɗin ce dai.
Na'am.
Cewa an zo misali kowa namu ne, yaya malami ba zai shiga siyasa ba? In ka ce mu yanzu a arewa, in ka ce malami shiga siyasa, ga kamar wani riddadde ne.
To, gaba ɗaya ba.
Ko kuma ma yanzu kawai kaman abin nan ne, ko a ga kaman to wannan menene. Duk da yanzu an fara wayewa, malaman kansu suna ta yin magana. Illa magana da ne ɗin nan, fatan da nake su malamai din su cire maganganun kuɗi a ciki.
To.
Wannan maganan nagarta ita za a ci gaba da yi.
To. To.
Wane kuɗinsa ko wane kaza, wannan duka ta fita, a yi maganar nagarta.
Mm.
In nagarta ake nema, Allah zai taimake mu. Dama ba a yin nasara watakila a lokacin tashin farko a ce sai ka yi nasara.
Mm. Mm.
So malamai a nan su ne aula, saboda su suke, su ne su sarakunan da kansu sun sani su ke tare jama'a, su ke tare da jama'a, kuma su ya fi cancanta su shiga siyasa.
Kuna fatan nan gaba a samu fiye da kamar in ana ta maganar malamin addini kawai Dr.
Yawwa. Eh, eh.
Pantami ake ko Farfesa za mu ce.
Yawa, professor ake yin magana ya zo. To kaga alhamdulillah, ai sai muka ga mun samu mafita, kuma mun samu zakaran gwajin dafi, kuma ba mu ji kunya ba.
Mm.
Ƙarshe ma a gwamnatin yana daga cikin wanda ya haska gwamnatin, har mata suke iya samun wani bakin magana a wurinsa.
To.
To inda da irin su guda 5 ko 10, misali mu Kano duka muna da irin su Dr.
To. To.
Bashir, ko sun ce ba za su karɓa ba, to malam mun zo ka ce ba za ka karɓi mukamin mu ba, a cikin ɗalibanka wanda ka amince ya san yau ya san gobe, ka ba mu wani mu je mu aiki da shi. Kaga wannan shine misali, wannan shine.
To. Mm. Mm.
To su ɗin ma a yanzu a irin wannan tattauna da ake ta yi shine, wato duk matsala idan ba ka da ajanda, to ita za ka yi ta samu.
To. To, ya kamata su yi ajanda.
Yawwa, ya zamanto suna da ajanda. Duk wanda ya zo misali a cire ɓangaren kafa 'yan takarkaru kafin mu ɗan yi magana a kansa, duk wani wanda ya zo yanzu, shugabannin ƙasashe wanda suke neman shugaban ƙasa suna ta yawo, kuma ana bin diddigin wuraren malaman nan, kaga masallaci kaza an ji an yi sallah, a yi maganganu.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Eh.
Mun wuce wannan kawai mai maka addu'a shikenan, in matsala ta faru mu zo mu ta kunuti.
Sosai, sosai.
A'a, ana yi ne sai an yi aiki sai a yi addu'a.
To. To.
Aikin shine bai kamata ba, bai kamata ba, duk da na san sun sani kuma za su yi ƙoƙari akai, kuma yanzu ma suna ƙoƙari.
Eh. Mm.
Ƙarƙashin a matsayina na ɗan izala zan ba da misali, kamar yadda ake zuwa duk wani ɗan takara ko musulmi ko ba musulmi ba sukan ziyarci su ainihin wato Dr.
To, na'am.
Abdullahi Balalau a ɓangaren ƙungiyar izala, ko su fuskanci su je su kai ma wannan a Sheikh Sani Yahaya Jingir ziyara da sauransu.
Eh, eh, na'am, eh. Ya Jingir, eh, eh, na'am.
To irin wannan ziyara, duk da shi in ɗan yi abin nan, dukkan su Dahiru Bauchi duka ana ziyartar su.
Mm. Ga su Sheikh Dahiru Bauchi masu Kabara duk ana zuwa ba, amma tun da ka za ka yi magana akan to bismillah, eh.
Eh, wannan na ce tun da ina wannan ɓangare din su ma ina sane da su, ana ziyartar su, kowa kuma na ziyartar su.
Mm, mm, mm.
To tun da haka ne ana kawo wannan ziyara, to ita kanta misali ƙungiyar izala, ai akwai abin da 'yan kasuwanni suke yi da sauransu, har su 'yan takarar suna yi. Da yawan su kafin su fara takara sukan nemi ƙwararru su duba, su je su yi musu bin bahasi, shin ma tukunna yaya karɓuwar su take, me ya kamata su tunkara, ta yaya kamata su fito.
To, to, to.
To ita ma ƙungiyar yana da kyau ya zamanto a duniyar waye yanzu wata lokaci muke ciki, tana da irin wannan, ku je ku bi ƙarƙashin 'yan takarar nan, ku zagaye mana ƙasar nan, ga kayan aiki, ku gano yaya abin yake, waye ne ya fi alamomi da sauransu.
Eh, na, eh. Yafi. To.
Abubuwa na hannun Allah, amma dai abin da ke ƙasa muke son mu sani.
Mm. Eh, na.
Eh to an zo wane wane ne, to shikenan, wane ya zo, to wane za mu yi ka, za mu goyi bayan ka, amma za mu baka ƙuri'un jama'ar mu gaba ɗaya, misali na izala.
Za mu baka ƙuri'un 'yan izala. Eh, eh.
To amma abin da muke so da kai, kamar yadda ne magana fa na sarakuna ne, abin za a yi shi a fili ne.
Eh. To.
Kowa ya kafa gwamnatin, in ana haka su fa za su shiga taitayin su fa, su fa masu kafa gwamnatin.
To. To, na gane.
Saboda ai abin da yasa suke samun dama wannan wulakancin, magana na ga maka a baya ɗin nan, ana yi ne a munafurce.
Mm.
Wai ana ganin su sarakuna suna jin kamar ba su da yanci, su ma malaman ma suna ganin kamar ba su da yanci.
To. Oh, kuma alhalin 'yancinsu ne su fito. Ba su da, eh.
A kuma ana zuwa gurin ka nema.
Eh.
To kaga wannan shine rashin sanin ko kuma kawar da kai daga akan dami da ake cewa ka zo.
Kaza ta kwana, eh, dami ba.
To shikenan, in ka kafa gwamnati muna da abubuwan da muke da buƙata, za mu rubuta. To shikenan, muna son minista kaza, muna son minista kaza, muna son minista kaza.
To, hada wannan ma.
Eh, dole ai. A ku ne za ku taimake shi fa, shi wannan dan gyara ne zai baku. Duk wanda muka zaba ma abin da duka wato maganganu suna da yawa, duk ya kamata mu fahimta mu fa mu muke taimakon su, sai an taka mu ake kaiwa gurin, kuma mu dawo mu ne wai kuma za mu zamanto mu muke roƙa muke bara.
To. Eh. To. Eh.
Ai wannan duk bai kamata ba.
A ba mu minista kaza da kaza.
Dole ne. Eh, ka rubuta, eh to wa'annan sun yi gaskiya, to saboda akwai abubuwa da yawa, amma dai na muku dai bari mu rubuta dai wannan da wannan da wannan. To shikenan mun gani, eh to eh ya mana, to shikenan mun yarda, mun yi signing da kai, mun karɓa, ka riƙe, mu riƙe. Ka ci gwamnati, kafin a naɗa ministoci mu zo. Mu kuma dama tuni mun zazzaɓi wayansu daga cikin mu. To wane mu za ku wakilta. Kuma da zarar ka tafi minista, ka je kanka zaka azurta, baka kula da abin da yake bawa matsala shine na rashin aikin yi da sauransu, ana ta siyar da ofa, ana kaza, ana sai an ba da kaza, duk wannan an ba da kana siyarwa.
Za a dawo da kai.
Take sai mu zo gurin shugaba, to wannan ba mu gamsu da aikinsa ba, canja mana shi, za mu kawo ga wannan. Wallahi duk zai yiwu.
To.
Eh, ai dama ce ai, wato in aka kallaje ta abun, wato sai ka cire ka gane kai kake da yanci. Kai kake da yancin, to amma sai baka fahimci yancin naka ba. To idan aka yi wannan, to kowa zai sha jinin jikinsa, kuma dole a ringa yin abin da ya kamata. Amma kawai zuwa za a yi, to Allah ya taimake ka, ranka da in ya ci shine babban abin takaici, ya ba ku dama ku zo ku buɗe baki, sai a ɗauki hoton ku an zuwa da abin da ka ci kana da shi a gidanka, kawai a ɗauki hoto da shugaban ƙasa da sauransu, za ka yi taro ya zo wajen, to me a ciki? Kowa ma na kiransa ya zo taron da sauransu da ana yi. Kawai abin da muke so shine mu ma mu ringa ainihin rayar da al'ummar mu. Misali abin takaici, ya za a yi a ce Hajji Commission ba ta da alaka da addini?
Lallai kuwa.
Ya za a yi a ce ba za a ba ma ɓangarorin addini su ci gaba da kula da irin wannan guraren ba? Haka fa aka yi wannan gwamnatin aka kare, haka na baya ma aka yi su. To su ne ya kamata su yi an cewa wannan gurin mu yana da alaƙa Kawai ba wai kara zube a'a, wannan wurin mu za mu kula da shi, don haka a ba mu kayan mu.
Ba wajen gama gari bane.
In kana so ka ba mu.
To amma yanzu kai a matsayinka na ɗan siyasa kuma malamin addini, ka taɓa tuntuɓar su shugabannin Izala ɗin misali akan irin waɗannan ko?
To ba zan ce su Sheikh Abdullahi Bala Lau ba, amma dai wanda suke ƙasa manya daga cikin wasu daga cikin malamai mukan tattauna irin wannan matsalar, su ma kuma suna nuna lalle daga ciki ita ce matsalar, dan muna tattaunawa sosai, su nuna kuma wannan ita ce damuwar da ake ciki, cewa mu fahimci fa mu ne su, ba wai su ne mu ba, amma sai muka ɗauka su ne mu, kuma alhalin mu ne za mu kai su.
Kuna tattauna wannan.
Duk wanda zai zama shugaban ƙasa mu ne za mu kai shi.
To amma sau da yawa akwai wani yaƙi ma da ake ganin yana ci na 'yan arewa, da an ɗan yi wani motsi na addini sai a ce za a musuluntar da ƙasa. Ba kwa la'akari
To ai wannan dama ita baka taɓa hana mutum faɗar wannan. Wato in irin wannan zai sa mu ringa dakata da wani abu, to ba ran da za mu yi nasara. In irin wannan zai sa ba ranar da za mu yi nasara. A to in ka ce musuluntar da ita, to yanzu matsayin me take? Ya kake son a yi ta? Ka san dai ba za ta zauna ba ta can ba ta nan ba. Dole ne za ta zama to akwai gurin da take a wannan gabar.
Sannan su kuma ɓangaren su suna yin
Suna shigo da komai. Yanzu misali zan baka wuraren da ita kanta su kungiyoyi ya kamata, musamman kungiyoyi, musamman na yi magana na san da sauran ƙungiyoyin kuma su ma da jama'ar su kuma za su iya wannan abun, la'alla su yi koyi. Musamman kungiyoyi, misali ƙungiyar Izala, yana da kyau a ce misali tana da wani hannu a majalisa, saboda malam, wato majalisar nan da kake kallo, wato wata sirri ce, guri ne wanda shi ke duk wani juya al'amarin ƙasar nan.
A samu malamai da za su Da za su
fa'ida. Abin da yake karara shi ne takarar majalisar nan kusan tana da sauƙi, banda a yanzu na daga cikin abin da ya bakanta mana yadda a ce a lokacin wannan gwamnatin ta shugaba Muhammadu Buhari za a samu wannan kazantar kuɗi wajen ka tsaya takara, aka haramta wa waɗanda suka cancanta, wanda ba su cancanta ba suka sake dawowa ciki. Yana daga cikin abin da ya ƙara ɓata mana rai a ƙarshe. To wannan
Malam, ba mu da isasshen lokaci ne, amma tambaya ɗaya zan yi maka kawai sai mu naɗe tabarmar shirin, watakila in ka sake yawa samun dama sai mu dora daga wannan. Kuna na APC ne ko kun fice Kwankwaso za a yi ko Atiku za a
Mu yanzu APC ai mun daɗe da haƙura da ita gaskiya, saboda kuma dalilai, ba dan ba a ba mu ba, kuma ba wanda ya ba mu din, ko ba fatan mu a ba mu ba, akwai dalilai da yawa da suka sa muka bar wannan. So mu a taƙaice a yanzu, a gaskiya ni dai a karan kaina kai tsaye, ni ina tare da ainihin wato mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, Saboda manufofinsa da sauran In an samu lokaci,
Kwankwaso, to masha Allah. To nan gaba za mu tattauna akan arewa da kuma wasu 'yan takarar da kuke ganin za su iya tsamar da kitse a wuta. Muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu. To jama'a, laifin daɗi karewa kamar yadda Bahaushe kan ce, a daidai wannan lokaci za mu jalin zamun shirin, a wato da fatan kun bibiye mutum daga farkon wannan tattaunawa har kawo yanzu, kuma kun ji irin batutuwa da shi bakon namu na yau, wato Ustaz Muhammad Abdullahi, wanda kuma ɗan siyasa ne kuma malamin addini, yadda ya mana fashin baki akan arewa.
Cin Najeriya da kuma zaɓukan 2023 da ke tafe. Nan gaba za mu ɗora a cikin wato wannan manufofi da yake kawowa don fidda Arewa daga halin da ta shiga. To a daidai wannan lokaci, a madadin shi bakon da kuma sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi raɗau, ni da na jagoranci shirin, wato Umar Muhammad Gombe, nake cewa da ku mu kasance lafiya. Ma'assalam.